Cikin tunanina gaskiya cewa za a sake ɗora min nauyin hukumar Hisba. Ina Saudiya nake ta jin raɗe-raɗe cewa mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf, Allah ya bashi nasara a cikin wannan gwamnati tasa, ya rubuta ko ya gabatar cewa na zawo na riƙe masa wannan hukuma ta Hisba. Mutum a can na yi sujjada a harami, na shiga Ka'aba ne addu'a cewa Allah ta'ala ya mana muwafaƙa da shi da aka ɗora wa nauyin gudanar da jiha da kuma shi da ya ɗora min nauyin gudanar da wannan hukuma ta Hisba da sauran dukkan waɗanda aka ba mukamai da ma'aikata da ma jihar baki ɗaya. Muka yi ɗawafi, muka yi addu'a akan Allah ya ba mu dacewa kuma ya mana muwafaƙa kuma ya sa mu dace. To ba sai na yi dogon bayani ba, dama kun san ni kuma na san ku. Saboda haka yadda muka faro aikin nan tare da gudunmawarku da haɗin kanku da shawarwarinku, haka za mu ɗora mu ci gaba. Kamar yadda kowa shi ne a hukumar Hisba, ni ƙofa ta buɗe take. Duk 'yan Hisba ga baki ɗaya waɗanda suke jiha da wanda suke local government, ina ba su dama kowa ya zo da shawarwarinsa, kowa ya zo da ƙorafinsa, kowa kuma ya zo da wato abin da yake ganin zai bayar ko na nasiha ko makamancinsa. Ni abin da ban yarda da shi ba gulma. An san halina, idan ka kawo gulman wani to zan kirawo shi, in kirawo ka, in ce ka maimaita abin da ka faɗa a gabana. Saboda haka ban yarda da gulma ba kamar yadda shina mun zauna da ku tsawon shekara 8. Saboda haka abin da muka faro ɗin nan za mu yi aiki tare, za mu kuma mun ci nasara tare muka ci nasara. Da haka muna neman haɗin kanku da shawarwarinku da nasiharku da addu'arku. Al'ummar jihar Kano suna jira su ga me za mu yi yanzu. Kuma gwamnati da ta ɗora mana nauyi su ma suna jira su ga me za mu yi. Saboda haka mu ji tsoron Allah ga baki ɗayanmu.
Fitaccen malamin addinin Musulunci a Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi murabus daga muƙaminsa na shugaban hukumar Hizba a jihar. Murabus ɗin malamin na zuwa kwana guda bayan da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa kan salon da hukumar Hizba ke bi wajen yaƙi da masu aikata baɗala a Kano. A wani bidiyo mai tsawon ƙasa da minti 3 da Sheikh Daurawa ya wallafa a shafinsa na Facebook, malamin ya yi bayani cewa kalaman gwamna sun kashe masa gwiwa, kuma a don haka ya ajiye muƙaminsa na jagora a hukumar ta Hizba. Daurawa ya ce mun yi iya ƙoƙarinmu domin yin abin da ya kamata, to amma ina mai bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganun da ya faɗa. Kuma ina roƙon ya yi mana afuwa na sauka daga wannan muƙamin da ya bani na shugabancin Hizba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan Mac, shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka yi irin wannan doka. To ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abin da nake ta ƙoƙari na gabatar a Hisba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saɓa wa al'ada da addini da zamantakewarmu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗina a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Hakanan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu.
To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan muƙami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Abin da muka yi na daidai, Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.
A 'yan kwanakin da suka gabata ne Hizba ta kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya bisa zargin aikata baɗala a jihar Kano. Lamarin da hukumar ta ce ke lalata tarbiyyar matasa. Hukumar ta kuma aika ta zuwa kotu, wanda kuma ta tura ta gidan gyaran hali. Bayan an kai ta gidan gyaran hali ne kuma aka wayi gari da labarin sakinta daga kurkukun. Abin da ya ta tayar da ƙura a tsakanin al'ummar jihar, inda wasu ke ganin da hannun gwamnatin a sakin nata, zargin da gwamnatin ta musanta. A yanzu dai Murja Kunya na asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa bisa umarnin kotu domin gwada lafiyar ƙwaƙwalwarta. Kotun ta ce 'yar TikTok ɗin za ta yi wata 3 a can. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da yake jawabi a wani taro da ya yi da limaman Kano a gidan gwamnatin jihar, ya ce sai hukumar Hizba ta bige da aikata wasu abubuwan da ba su dace ba. Gwamnan ya ce ya ga wani bidiyo da ya tayar masa da hankali na yadda ma'aikatan hukumar ke kama waɗanda suke zargi da aikata laifi. Na ga wani bidiyo inda ma'aikatan hukumar suka je wurin wasu matasa da ake zargi da aikata laifi, amma yadda aka ɗebo su ana dukansu da gora, suna gudu ana bin su da gora ana taɗe ƙafafunsu, ana ɗebo su kamar awaki a jefa su cikin mota. Allah ya kiyaye in ƙashin bayan wani ya karye ya gama yawo har abada. Wannan kuskure ne babba, in ji shi gwamnan na Kano. Ka rungume matashi ko matashiya ka jefa shi kamar akuya cikin mota, wannan sam ba daidai ba ne. Na ga wani bidiyo inda aka je ɗaukan ɗaliban jami'ar Bayero har ɗakunan su ana duka ana rungumo su ana jifa su cikin mota. Hakika wannan batu akwai gyara. Gwamnan ya ƙara da cewa dole ne hukumar ta sake salo a dubarunta na yaƙi da baɗala a jihar, saboda a cewarsa an saka hukumar Hizba ne don ta yi wa addinin Musulunci hidima. Amma idan ta bi wannan hanya ba za a samu gyaran da ake so ba, domin waɗanda ake ƙoƙarin su gyaru sai su kangare. Shin menene ra'ayinku game da wannan batun? Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su TikTok, Instagram da Facebook.